Bismillahir Rahmanir Rahim. Abincikin kwai kashi na 12. Yaya Bilal bai ajiye ni a ko'ina ba sai akan kyakkyawan gadon sa. Da sauri na tashi cikin tsiwa na ce, "Haba malam, saboda me zaka wani ɗauke ni kamar wata 'yar tsana? Dan Allah ni ka daina shiga harkata." Murmushi yayi irin na gefen baki sannan ya ce, "A'a, ni fa ban shiga harkarki ba, ke ce kika shiga harkata. Ni yanzu ma fitar min a ɗaki na." Wani kallo na aika masa sannan na yi hanyar waje, na saka hannuna da niyyar buɗe ɗakin, amma na ji kamar an rufe ƙofar. Ƙarar makulli na jiyo, alamar makullin yana hannunsa. Na jiyo na harɗa hannuwa na a ƙirji ina yi masa kallon baka da wayo. Dan ni ma in nuna masa na iya rainin hankalin, sai kawai na zo na zauna a bakin gadon na harɗa ƙafafuwa na waje ɗaya. Shi ma yadda na yi hakan yayi sannan ya ce, "Kairat," cikin muryarsa mai daɗin sauraro. A hankali na juyo na kalle sa, ya ce, "Haƙiƙa kafin a samu mace kamar ki za a daɗe ba a samu mace ƙwarai irin ki ba. Kairat, na kasance mai cutar ki da kuma shiga haƙƙinki, amma baki taɓa buɗe baki kin ce min kina son haƙƙinki ba. Dan Allah ina neman yafiyar ki, idan har ban nemi yafiyar ki ba, ba zan taɓa gamawa da duniya lafiya ba. Dan Allah ki yafe mini." Kallon sa ne sosai ina mamakin maganar sa, nace, "Yaya Bilal, ni fa baka yi min komai ba, ban kuma ce ka yi min ba. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Yanzu dai buɗe mini ƙofa in fita saboda bacci nake ji." Na faɗa hakan cikin shagwaɓa wacce ta zo min a bazata. Matsawa ya har inda nake tsugunna a gabana, ya ɗago haɓata sosai ya kalle ni cikin ido sannan ya ce, "Kairat, na san abin da na yi miki da zafi da kuma ciwo, amma dan Allah ki yafe mini. Na rasa me ya shiga kwakwalwata lokaci ɗaya na ji na tsane ki, alhalin baki yi min komai ba. Kairat, ni na nuna miki so tun kina yar ƙaramar ki, na tafi na bar ki da shi, shi yasa har kika girma da sona." Da sauri na ce, Wa ni wai? A ni fa ban ce ina son ka ba, idan ma ka taɓa jin hakan to ƙarya ne, amma ni ban ce ina son ka ba, dan Allah ka bar ni in tafi." Na faɗi hakan ina tashi tsaye. Shi ne kawai ya sure ni baki ɗaya ya ƙara ajiye ni akan gadon. Muzurai sosai na fara idan na riga da na saka a zuciyata ba zan sako kamar yadda yake so ba. Ya shiga ban ɗaki abinsa, sai gashi ya fito daga shi sai ɗan ƙaramin tawul. Ya kalle ni sosai, na kauda kaina gefe dan baki ɗaya na ji zuciyata ta karye akan yayi Bilal. Sai ba zan iya wani fushi da shi ba, amma da na tuno nema wa kaina yanci nake yi sai na share sa. Ban san lokacin da ya ƙaraso inda nake ba, ya ce, "Maza ki tashi ki je ki yi alwala ki zo mu yi sallar nafila. Mu gode wa Allah da ya nuna mana wannan ranar. Kairat ɗin yayi Bilal ta auri Bilal ɗinta." Hararsa ne sannan na ce, "Wace rana kuma kake magana akan ta? Ai ni tuni na manta da wata ranar aure. Wata na ɗaiɗai har biyu a gidan nan, amma ka ce wai in tashi in yi alwala? Haba yayi Bilal. Yanzu ka manta cutar da ka yi mini? Ka auro ni amma ka mayar da ni kamar mai aikin gidanka, sai da ka gama cin amarci da amaryarka sannan yanzu ka ce wai ka dawo guna? Wallahi ba zai yiwu ba, zan yadda ka raina min wayo har haka ba. Ka koma can wajen matarka wacce kake son ta, ba ni Kairat wacce ka tsana ba. Dan haka dan Allah ga hanya a fitar mini a shashi na." Na faɗa hakan cikin dauriya, kuma fa ba wai kuma fa da zai fita din da ban san halin da zan tsinci zuciyata a ciki ba, dauriya ce kawai nake yi. Murmushin nan nasa yi min mai tsayawa a zuciya sannan ya karaso inda nake ce, "Kairat, ba zan gaji da roƙar ki yafiya ba, ki yafe mini dan Allah. Ban sani ma me yasa na yi miki hakan ba, amma wallahi tallahi da zaki huda zuciyata a yanzu da babu abin da zaki gani sai son ki Kairat. Kairat, ki fahimce ni, ni na san kina so na kamar yadda nake son ki. A taka fahimtar ko har kake ganin cewa ina son ka ne, to yanzu bana son ka, a da ne nake son ka. Kairat ɗin da ka sani a da can to a yanzu ba ita bace ba, don haka ku fita daga idanuwa na kai da matarka, kuma ka gaya mata ta fita harkata." Sosai na ji ya janyo ni har muna jin numfashin juna, ya kalle ni sosai ya ce, "Ƙarya kike yi Kairat, ina ganin sona a cikin idanuwanki. Sona ba zai taɓa gogewa a cikin zuciyarki ba Kairat, tun baki san menene so ba ne koyar da ke, don haka ke yar makaranta ta ce." Shagala sosai ne da kallon fuskar sa, abin da ban taɓa samun damar yi ba a rayuwata. Sosai ya ringa yi min abubuwa wanda suke ƙara sa ni shagala. Ai da sauri na gefe ina mayar da numfashi don har yanzu ina nan da buri akan ba zan sako da wuri ba. Hada fuska yayi sannan ya ce, "Ki je ki yi sallah, ki je ki yi alwala, ina jiran ki." Jikina duka sanye na shiga ban ɗakin na ɗauro alwala na fito, yana zaune yana kallon bakin ƙofar ban ɗakin har na fito. Dama already ya saka sallaya, muna idarwa ya juyo ya kama goshi na yi min addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya ga wanda ya yi sabon aure. Ya kalle ni sosai sai na ga hawaye suna fitowa daga cikin idanuwansa, ya ce, "Kairat, ni ɗin nan da kike gani na san me so na, haka zalika na san wanda bai so na. Kairat, ki yadda kina so na, ni na san da hakan. Mi rayuwar aure kamar yadda kowane mata da miji suke son suke yi. Zan gyara dukkan kurakurai na da na aikata a gare ki." Ban ce masa komai ba, na ƙyale sa har ya gama surutansa sannan ya fita, sai gashi ya dawo da leda babba. Ya je ya buɗe ya ciro wani abu, katuwar ɗawisu ce wadda aka bankara ta ta gasu sosai, ga fresh milk a gefe. Ya ɗauko tsoka katuwa ya miƙo mini. Rufe baki na ne gam, dan murmushi yayi sannan ya ce, "Kairat, kyankyaso."
A hankali ya ringa bani abincin, duk jikina ya gama yin sauri sanyi. Na ture shi na ce na ƙoshi. Ina kallonsa ya fara ci a hankali cikin nutsuwa. Ya kalle ni, ganin ina kallonsa da sauri na juyar da kaina gefe. Ya yi murmushi kawai ba tare da ya ce komai ba har ya gama ya kwashe komai ya fita. Sai gashi ya dawo ya zauna a bakin gadon, ya ajiye system ɗinsa ya fara aiki. Bai ƙara yi min magana ba, yana ɗan satar kallo na. Idan muka haɗa ido sai in harare shi, shi kuma sai ya yi dariya. Tun na fara gyangyaɗi har bacci sosai ya ɗauke ni, na bingire akan kafet ɗin na hau bacci na. Ya kalle ni ya hau murmushi yana tunanin wani abu. Ba komai ba ne ba sai barin cikin da aka ce wai Kairat ɗinsa ta yi. Baya son kawo komai a cikin zuciyarsa, amma haka nan zuciyarsa ta fara tunzura shi akan Kairat ta ba wani kanta. Ya ji wani kishi ya tokare masa a zuciyarsa, yana matuƙar son Kairat sosai, sai kuma mai tsanani. Shi ya rasa me yake ji a da can da yasa ya tsane ta, san bai yi wa kansa adalci ba. Anya Kairat za ta iya bawa wani kanta? San ba zai yiwu ba. Kairat mace ce mai kamun kai sosai da kuma kunya, baya tunanin hakan daga gare ta. Ya taso a hankali yana kallanta, yana jin santa yana ƙara huda zuciyarsa. Tana nan a matsayin Kairat ɗinsa. Ya kalli ɗan ƙaramin bakinta mai matuƙar tafiya da shi, ya manna mata kiss. Yana jin ƙara santa na yawo a cikin ran nashi. Da kansa ya ɗauko kaya a ɗakinta na bacci ya tsaya ya kasa saka mata, hankalinsa duk a tashi. Ya sha yi wa Kairat ɗinsa har wanka a lokacin tana ƙarama. Rufe idanuwansa ya fara canza mata a hankali, sai dai ina, tuni ya kasa control ɗin kansa, tuni ya aikata wa Kairat mai aikatau. Yau fa sai Bilal an tafi wata duniya. Tuni ya ji ƙaunar Kairat ta ƙara huda masa zuciyarsa. Daman haka Kairat ɗinsa take. Gaskiya bai san daɗin aure ba idan ba yanzu ba. Yanzu ne ya gane Kano da Jigawa akwai bambanci. Buturiyar ku Kairat tuni ta hargitse sosai. Hajiya Kaka ta sha kira yadda ya kamata sosai yake rarrashinta tare da mamakin irin mugun sharrin da aka yi wa matarsa Kairat. Tabbas a matsayin budurwa ya samu matarsa, to waye ya yi mata wannan sharrin? Ya zama lallai ya binciko sa, sai ya nuna wa duniya cewa Kairat ɗinsa fa tana nan a matsayinta mai kamun kai da sanin haƙoƙin Ubangiji. So sai Kairat ke tsoron Bilal dan ta sha wahala ba ta wasa ba, daurewa kawai take, ita kaɗai ta san wahalar da ta sha. Sai kuka take yi tana kiran sunan Hajiya Kaka. Ita kuwa Hajiya Kaka a lokacin tuni ta daɗe a duniyar bacci, har yawon bacci ma kuwa. So sai ya rikice ya shiga rarrashin Kairat ɗin wacce take kuka har da majina, ta ture su gefe. Tun daga wannan ranar ne masomin rayuwar aure mai tsafta ta fara wanzuwa a tsakanin ma'auratan biyu. Wannan shirin nasu ya janyo gagarumin faɗa a tsakanin Jidda da Bilal, rikici mai girma wanda har sai da ta yi yaji ta tafi gidansu. Shi kuwa Bilal sosai yake mutunta Kairat dan ita ɗin ta musamman ce a cikin ransa, yana so ya ɗaga martabar ta yadda babu wanda zai yi tunanin yi mata wani sharri, wanda aka yi ma a baya sai ya gano wanda ya yi sa. Ina kwance jikina a jikin nasa ina zuba masa shagwaba, yana yi min tafiyar tsutsa akan gashi na, muka ciyo ana danna ƙararrawa. Ya tashi a hankali yana manna min kiss a goshina, na shafa wajen ina tunawa sanda yayi Bilal ya mare ni. Na saka dariya kawai zuciyata nace ai ko da wayo sai na rama marina. Ina budewa ya ci karo da yayi Salim, Mira na bayan sa. Mira na shigowa ta taho da gudu ta dafe ni tana dariya. Yayi Bilal ya ce ke yanzu zaki koma inda kika fito dan ba a ɗara mini yar baby na. So sai Mira ta yi dariya ta ce cap ijan wannan ce baby kamar wata ƴar tsana. Yayi Salim ya harari Mira ta yi shiru. Yayi Bilal ya fita zuwa can babban ɓangaren sa. Yayi Salim ya ce Kairat, kin ga wannan yarinyar? Na kawo ta ne don ta koyi abubuwa, babu abin da na cire miki, ki koya mata komai har yadda ake zama da miji, dan Mero zero kanta yake, ba abin da ta sani. Ina gama girki na na yi wanka na shirya tsaf cikin doguwar rigata ta material mai ruwan sky blue sosai na yi kyau, daman gashi na yi kiba abuna, ga fari ga kyau. Sai na koma gwanin ban sha'awa na saka hular material din. Ko hoda ban shafa ba, na dawo falo na ɗauko wayata na kira Hubbi, muka sha hirar mu kamar babu gobe. Sai na ji ana danna ƙararrawar falo na. Maryam ce tsaye tana rarraba idanuwa, muka rungume juna nace tace matar baba, nace matar babban yaya Hajiya Maryam. Kallona take yi sosai ta magantu da cewa kai Hajiya Kairat, kin ga kyawun da kika yi kuwa, kin yi bulbul kamar ba ke ba. Gaskiya kin yi kyau tubarkalla, kamar wallahi in cinye ki, kamar wata mai ciki ba. Da sauri nace a kanki wallahi, yaushe ma aka yi auren, gaskiya ni dai ki bari. Dukan mu muka saka dariya har da kyalkyalawa. Ni kuwa ina sa Anti Khadija, tun da na yi aure bata zo ba, Allah dai ya sa lafiya. Lafiya lau dai za a ce, kin san yanzu ciki gare ta, kuma na ga yana bata wahala, amma wallahi ni har na fara gajiya da masifar ta. Ranar baka ta gayyato kananta suka zo har gida, har ɓangare na suka dinga zagi na ta uwa ta uba. Wa iyayena talakawa masu mutuwar zuciya, wai daman kwaɗayin abin duniya ne ya saka ni suka aura mini yayanki. Tana faɗar hakan ta fashe da kuka sosai ta bani tausayi. Nace gaskiya Maryam ban ji daɗin abin da ya faru ba, amma idan zan baki shawara har ki ɗauka, kada maganar Anti Khadija ta ƙara saka ki a damuwa.
Har ki zamo kina damuwa. Idan ta faɗa miki duk abin da bai yi miki ba, kawai kira ma Hajiya ta a wuce wajen. Idan ba haka ba za ta daina yi miki ba, za ta daina miki ba. Ni ma abin da yasa kika ga ina ƙyale ta ba komai ba ne saboda matar yayana ce. Ko da babu komai zan bata girmanta, shi yasa nake ƙyale ta, amma fa ke kishiyarta ce. Za ta yi ta faɗa miki ne don zuciyarki ta yi rauni akan ta, ƙarshe sai ki ji ba kya son zaman gidan. Dan dai na bata labarin zama na a gidan yaya Bilal, Maryam ta riƙe baki ta ce, "O ikon Allah, yanzu dama duk tsanar da yayi miki a baya ba yin kansa ba ne ba? Haba, shi yasa mana tsanar ta yi yawa. Gaskiya ni dai tun kafin a yi nisa shiga ki ɗauko mini kwalbar wannan turaren, nima in kwashi roman dimokuraɗiyya, dan ba za a yi babu ni ba." Ta faɗa hakan tana murmushi. Na ce, "Kwantar da hankalinki, ai na riga da na ba da kuɗi a kawo muku ke da Rashida, don haka ki ma daina damuwa. Idan har aka kawo har gida zan kawo miki, amma idan Hubbi ya dawo sai ya kawo ni. Daman ban taɓa zuwa ba tun bayan auren namu." Murmushi Maryam ta yi ta ci gaba da tsokana ta ta Hubbi, lalle ana shan soyayya. Muna ci gaba da hirar mu ta Amine, na ɗauko wasu abubuwan sirrika na bata sosai, ta rinka yi min godiya kamar za ta goya ni. Sai yamma yayin Ali ya zo ɗaukar Maryam, ta cika cikin ta fam da wani haɗi da na yi mata na fresh milk, kwakwa da kuma dabino. Ina ɗaga musu hannu har suka tafi. Na kalli shashen Jidda, har yanzu bata dawo ba, dan gashi motar nata ma bata nan. A yanzu ƙarfe 6 na yamma amma bata dawo ba. A zuciyata na ji ta na fara zargin Jidda tun sanda ya sa kafarsa ya tafi Holland, shikenan ita ma ta mayar mana da gida kamar ƙofar kasuwa, ko kuma ta tara uban ƙawayenta marasa tarbiyya irin ta su yi ta rashin mutunci. Da ƙyar shirya na tafi makaranta, duk jikina babu daɗi. Yau dai na shirya in dai na dawo daga makaranta zan je asibiti dan in san me yake damuna, dan na kasa gane kaina ko kaɗan. Abun mamaki kawai sai na ga Zura da Ahmad wai ya zo ya kawo ta makaranta. Abin ya bani mamaki sosai, amma sai na ɓoye mamakin nawa. Na ƙarasa don mu gaisa. Ahmad ya ce, "Kin ga abin mamaki ko?" To a gaskiya ba abin mamaki ba ne ba, dan a yanzu tsakanina da Zuhura mun sasanta kanmu. Insha Allah nan da wasu 'yan watanni za mu angwance. Murmushi ne ina jin daɗin hakan har cikin zuciyata. Na ce, "Kai, masha Allah, amma na ji daɗi sosai wallahi, na ji daɗi sosai wallahi. Allah Ubangiji ya bar ku tare." Na faɗi hakan ina murmushi. Ranar yini muka yi muna shan hirar Ahmad a wajen Zuhura, har sai da Zainab ta ce, "Kai Zuhura, mu dai wallahi mun gaji da wannan hirar, ai ta hirar abu ɗaya, haba ai da gajiya." Wannan magana sai da ta so ta hasala Maryam. Ni ce ma na shiga tsakaninsu har aka samu daidaito. Gashi kaina kamar zai rabe gida biyu. Na kasa motsa ko da ɗan yatsa na. Ganin ina cikin wannan halin ne yasa duk kuma hankalinsu ya tashi, suka shiga tambaya ta abin da ke damuna. Daga musu kai kawai na yi saboda ni kaɗai na san abin da yake damuna. Tun kafin direba na ya zo suka kai ni gida, duk hankalinsa a tashe. Kamar jira nake yi mu zo gida, sai kuma amai sosai na ringa yin sa kamar zan amayar da 'ya'yan ciki na. Daman gashi ba wani abin arziki nake ci ba, abin ma da ƙyar yake samun waje. Ba su tafi da wuri ba, amma sun sanar a gida abin da ya saka su tsaya, wato dukkanin su an yarda da su a gidansu, ba su da wata matsala. Don haka suka gyara inda na bata, suka kai ni kan gado, suka kwantar da ni, suka lulluɓe ni, suka dafa min ruwan Lipton, suka ajiye min a cikin flask a kusa da ni, wai idan na tashi in sha ko da a cikin dare ne. Sai kuma bread ma duk suka ajiye min. Tuni bacci ya kwashe ni, suka tafi gidajen iyayensu, duk hankalinsu a kaina. To fa da ƙyar a ranar Jidda bata tsaya a iya mijinta ba, har Barnar Jidda bata tsaya yanzu a iya mijinta ba, har satar yara yanzu take tana kaiwa Alhaji Damas. Waɗannan yara ana satar kodojinsu ne don siyarwa waɗansu mutane, ana siyarwa waɗansu mutane ɓata gari wanda ba ƙaramin kuɗi suke samu da wannan ba. Sannan sai a ɗinke cikin yaran kuma ba za a mayar da su wajen iyayensu ba. Ƙarshe sai a kai su ƙasar waje ana lalata da su, don dole su zama ɓata gari. Wa iyazu billahi, dan Allah iyaye a ringa kula da 'ya'ya. Wannan satar yara da aka yi ba ƙaramin tashin hankali Bilal ya shiga ba. Tun yana Holland ya ji Allah Allah yake yi ya dawo, dan gani yake yi kamar za a yi ta ɗiban yaran ne. Ai kuwa washe gari Bilal ya dawo, kai tsaye sai da ya fara zuwa ofishinsa ya shigar da wannan rahoton a kundinsa. Suka zauna meeting akan wannan matsalar. A ranar Bilal ya sake tsaurara bincike akan waɗannan mutane. Ai kuwa daraktan majiyarsa ta nuna masa daga ɓangaren Alhaji Damas ne, yana son taimakon waɗannan yaran don baya son rayuwarsa ta shiga babban hatsari. Yana zaune a gaban ogansa ya ce, "Admiral, ba wai muna hana ka shiga shirgin Damas ba ne ba. Mutumin yana da hatsari yadda baka tunani, kuma mutum ne mai hatsarin gaske. Yana da dabaru sosai ma kuwa. Don haka sai ka kiyaye sosai. Ni ma zan taimaka maka da wasu dabarun don su taimake ka, amma Bilal, ka kula da kanka saboda muna ji da kai sosai a cikin sojojinmu, don kai ɗin na daban ne a cikin su. Duk da gaskiya kada ki yi wa wannan yarinyar wannan abin, saboda ita bata taɓa binki da sharri ba. Tana zaune da ke lafiya. A taƙaice ma a wannan lokacin da muke ciki ba kowace kishiya ce za ta ga kina yawo ta yi shiru da bakinta ba. Duk da wallahi yarinyar nan bata da matsala, kada ki duce ta. Dan Larabi ake rufe wa mutane baki. Wa'azi na ce ki yi min ko kuma shawara na ce ki bani?" Na.
Na dai tambaye ki ne ko a unguwarku za a samu wani talakan ya yi mana wannan aikin. Tunda unguwarku duk talakawa ne, amma shine zaki yi mini wani wa'azi? Ina son kafin in buɗe ido na fita daga gidan nan, ki fita daga gidan nan. Idan kuma na ji labarin wallahi kin gaya wani wannan maganar, zan batar da ke a duniyar nan, dan kin san ina da kuɗin da zan iya miki hakan. Babu komai Jidda, ni dai na san ke ma kafin ki zama komai ke ma talaka ce, har ma na fi ki rufin asiri. Kin ga kuwa ashe dukkan mu muna ɗaya da ke. Kuma zan bar miki gidanki, amma ki sani shi sarar ɗan aike ne. Wani banzan kallo ta Rabi'a da shi, sannan ta ce, "As as, bana neman ki a nan, ki fita tun kafin in saka a yi min waje da ke. Banza fakiriya kawai, talakan banza, talakan wofi. Insha Allah a haka zaki kare talauci a talauci, tun da aure ya gagare ki, an gama iskanci da yan iskan unguwa." Kuka sosai Rabi'a ta yi na wulakancin da Amirar ta Jidda ta yi mata. Ko a mafarki bata taba tunanin Jidda za ta iya yi mata ko da makamancin haka ba. Ta goge hawayenta ta fita daga ɗakin, tana tuna ranar da Jidda za ta yi nadama, dan tabbas ta san akwai ranar nadama. Ina kallon TV na ga wani ya kwaci yara daga hannun mugu Alhaji Damas. Suka rubuta sunansa Admiral B, wanda aka fi sani da Bilal. Sosai na waro idanuwa ina kallon hubbi na tsamo-tsamo a cikin 'yan jarida, yara kusan guda 100, duk 'ya'yan talakawa ne sosai. Na ji daɗin ganin mijina ya kasance mai taimako. Na hura masa kiss da TV ɗin, sannan na ce, "Allah Ubangiji ya kare mini kai yayana." Na koma ɗaki na fara kiran namba ɗinsa, amma a kashe. Na kwanta tunaninsa ya cika zuciyata fal. Daga wannan baccin na zarce baccin da ya zo min da ƙalubale na rayuwa na ƙaddara ta. Barcin da ya kasance da na sani a cikin rayuwata, wadda na yi kuka kamar zan mutu, baccin da ya raba ni da yayi Bilal, tsanar da ya yi min ta ƙara ninkuwa sosai. Tun ina bacci na ji kamar ana ɗauka ta a hoto, amma sai na ɗauka kuma farki nake yi, na ci gaba da bacci na, sai dai baccin babu daɗi dan dai babu yadda zan yi ne. A yanzu na zama kamar kasa a wajen bacci, sai in yi ni ina bacci idan babu makaranta. Yayi Bilal ya kalli kaftin ya ce, "Kai ni fa aka cika ni da surutu ba, kai ni fa ka cika ni da surutu, bari in koma gida haka saboda in koma wajen farin ciki na Kairat in ganta ko na ji daɗi. Wataƙila mata san na dawo, don waɗannan 'yan jaridar ba barin mutum za su yi ba, sai sun watsa duniya." Murmushi kaftin yayi ya ce, "To ni ma dai ba tsayawa zan yi ba, dan ka san ni ma ina da mata, ni ma kuma ina son ta kamar yadda kake son matarka. Kai har ma muna da bambanci, tunda ka sauka kake ta faman kiran Kairat a bakinka, ita kuma Jidda ko oho. Don haka a daidai tsoron Allah." Ya faɗi hakan cikin zolawa, don shi mutum ne mai tsananin raha sosai. Bilal bai tanka masa bai wuce motarsa yana dariya, sai dai tun akan hanya ya ji gabansa yana faɗuwa. Ya dai fara addu'a a cikin zuciyarsa. Yana fakin ya hango Jidda ta fito daga shashinsa, ta rungume sa har da kukansa ta ce, "Ban ji ɗuriyar ka ba." Kairat ba ta da ya ce, "Ban ji ɗuriyar Kairat ba. Lafiya dai ko?" To ni me zan ce love, tun da kai tafiya yarinyar nan take yawo da kawo mutane daban-daban cikin gidan nan. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.